Musa, Musa, Musa ɗan malam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi haka wannan abu ya faru. Kai.
Ina cikin gida ina aikin dambun nama, sai ji na waya tana ƙara, in ɗauka. Sai yayi take ce mun wai kan ta fito daga nan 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 ban ɗakin, wai an ɗauke yaro a ɗakin nan.
Abin nan abin al'ajabi. Gaskiyar magana, kar a wahalar da kowa, ba wanda zai ɗauki wannan ɗa sai waɗannan shi'uman yaran su biyu.
Allah ya miki albarka. Dama ai Iliya baya gari, kuma kin san iskancin Iliya bai kai na Musa ɗan malam ba.
Bakin su ɗaya. Bakin su ɗaya nan da kika gansu. Baƙaƙen shi'umai ne in gaya miki, dama sun haɗa abin su kaf, sai da suka gama suka zauna suka gama shirya shi.
Tun da kin ga tun kafin a yi auren nan, tun kafin a yi auren nan ba su yi mafarkin za a yi cikin nan ba, suke ta iskanci suna babakere har aka haifi ɗan nan. Ki duba ki ga abin da Musa yi ran suna shine kan gaba wajen
Yar uwa fa ni na ga komai. Saboda ba tijarar da Musa bai min ba akan auren nan. Tijara dai da ban kaɗa a garin nan ai na sha shi. Inda kika san na haɗa abin da ba Allah ya ce ba.
Kin san Allah, in yaƙin duniya na farko za mu dawo da shi ni da Musa sai ya ɗauko ɗan nan inda yake. Yaya ita ta cuci kanta ta ɓata 'ya'yanta. Sannan in gaya miki mijinta ya shigo sukub sukub uwa an kwakwabe shi a kwali, wai ya tafi neman yaro bai gan shi ba. Sai da na mai tijara ni ma yau na rufe.
Wanda da kika kaɗa shi, wanda da kika kaɗa shi, shi ma a'a, shi mutumin arziki ne.
Shi ma wannan mutumin ban yarda da shi
Ta baki nata, amma kin san diyan da zaki, wallahi komai ina ƙarƙashin Musa. Wallahi nan da kika gan shi Musa su musu macijin ƙaiƙayi ne, sari ka noke. Wallahi man alayyadi ne.
Kin san dabararsa?
Wallahi ina shiga jiki da sanyi.
Kin san dabararsa? Shi ya sa ya ƙi kwana a gida.
Aha.
Don a ce baya nan.
Alhamdulillah.
Amma zai iya yin wa cikinsa ta kashi tunda ba zuciyar ne.
Ba zuciya.
Sai ya siɗaɗo ya ɗauke ɗan in yayi sallama ya ji bata nan. A ce,
To yanzu dan in ba ke ba, ba mai iya maganin Musa.
Ai zan yi. Yaro fa sai ya fito.
Duk yadda zai.
In a ruwa ya jefa shi. In a ruwan tiga ya jefa ɗan nan sai ya faɗa ya ɗauko mun. Ke ko a ruwan maliya ya jefa ɗan nan sai ya shiga ya ɗauko shi.
Idan na tuna wannan abu, jinjiri wai, jinjiri ko alhaki Musa baya hudun ya ɗauka.
Kin san Allah, a tsabagen taurin kaina babu kukan da zan yi, ko hawaye ba zan yi ba, sai dai Musa ya yi, saboda na san sai ya fito da ɗan nan. Ai yanzu kuka naku ne da ke da yaya. Wallahi saboda raguwar zuciyarku kuka naku ne, amma ni yadda zuciyata ta sike, in kika ga na yi kuka to farin cikin an ga ɗan nan ne.
Ai da tausayi.
Shine zan yi kuka, amma ba zan yi asarar hawaye na ba ni.
Dan Allah, duk inda za ki taimaka ki taimaka, yaron nan ba magana ike yi ba. Musa ya ɗauke shi nemi halakar da shi, shi baya tsoron Allah, baya tsoron Allah Musa, wallahi yana gun Musa.
Kun san me za a yi? Ki tsaya ki jire min yaya, ina zuwa yanzu yanzu nan, za ki sha mamaki ni ce.
Sai kin dawo. Sanni inna. Sanni inna. Allah ka fito mana da ɗan nan, ni kuma Allah ka fidda ni. Ka haɗa abin arziki ana ta munna a gari, yanzu kuma abu zai zama ilalace. Ni da roƙon da nake, Allah ya fitar da ni nima. Ai ba ke kaɗai ba inna.
Ba mutane ne a gidan?
A'a. Baba Mero?
Ki ƙara ce mun babu Mero. Ina jaririn da Musa ya ɗauko ya ka miki?
Ban fahimce ki ba fa.
Jaririn da Baba Inna ta haifa, ban gane baki fahimce ni ba, bakin je munafurci ba gidan? Jaririn da aka ɗauko aka ka miki.
Au, irin naku sallar sharri kenan kuma? Na can ma da kuke bai shago sai ku biyo na gida kuma wani sabon sharrin?
Kar ki yi tunanin cikin gidanki ne, ɗauko min maza, sauri nake, za a kai wa Baba Inna jaririn ta za ta shayar da shi. Munafuka algunguma. Har da wani irin salon sharrin ko kuma irin salon sharrin ki. A haka zaki aure shi? Kin sa ya fara sato miki jariri? Da baki tanadi kuɗin da zaki yi bikin ba sai an ɗauko jaririn kun je kun kashe shi, kun yi kuɗi da shi. Ki yi maza ki ɗauko shi ki kawo shi.
Shiga ki je ki.
Ai da ban ko kin ce in shiga ko baki ce in shiga ba sai na shiga.
Shiga duba.
Wajibi ne in shiga in je in yi
Ta ja. Lalle wannan mutanen. Ok, kuma abin da su yi min kenan kuma nan salon sharrin za su damu da shi. To.
Kin ci sa'a ba inda ban shiga ba, da inda ya dace da inda bai dace ba duka na shiga ban gani ba, kuma wallahi baki samu mafita ba. Na san a tunaninki bokanki ya gaya miki zan zo shine kika ɓoye yaron, to baki samu mafita ba kuma baki samu wajen zama ba, kuma wallahi ba za ki auri Musa dan Malam ba sai kin ɗauko jariri.
Ke Baba mai yarki kiyaye ni, ki fita ido na. Ki shigo har gida na da rashin mutunci, ki riga wani hayaniyar.
An miki.
So da bakin ciki, kuna bakin ciki za auri Musa dan Malam da kula wannan shari, kula wancan shari, sai kula wannan shari.
To bari in
Ki kiyaye ni Baba Mero, wallahi ki kiyaye ni, ki fita ido na. Ki fita ido na kan matse ki wallahi.
Da Allah dai nuna mun.
Ki fita ido na,
ki nuna mun hannu ko namiji ne ban karya ba bare.
Ni zaki riƙe dan yatsa?
Saurara ki ji. Yanzu ban ni da lokacin ki, ina cikin tashin hankali, Baba Inna yar uwata ɗanta ya bata, amma zan da kuma ba rabuwa ne da
Ashe kina da hankali. Doke ta wallahi. Da kika fi zan aura ko ki ringa mun rashin mutunci iri da har cikin gidana ku ringa mun rashin mutunci. Ke ni wallahi na gaji wannan wulakanci, ba zan yadda ba gaskiya. Gaskiya ba zan yi da wani abin take mun wallahi. Gaskiya ina har gidana da ranin hankali da kuna bakin ciki. Auren Musa dan Malam ne ba fashi, sai na aure shi, sai na bakin ciki ya kashe ku, ya kashe ku. Ya tsiya.
Lafiya na ganki ba yadda na saba ganin ki ba?
Ke da bari Zainab. Baji ko shigo ki ban ji ba fa. Ina cikin wani ɗimuwa da tashin hankali da gigicewa. Ƙwaƙwalwa ta tafarfasa take yi.
Ai na ga alama tun da na shigo. Me ya faru, anti?
Na ma dana cewa baban Mero wai ta zo nan gidan wai ta neman jaririn da aka haifa ƙanin Musa a gidan su Musa, wai Musa ya ɗauko shi don neman sharri. Take so ta nana min, ta nana masa wai ya kashi nan gidan wai na ɓoye. Kuma ta zo gidan na ce mata duk inda kike so shiga ki duba ki gani, in kin ga jariri ki ɗauka ki tafi da shi, bata gani ba. Wannan ai sharri ne.
Sharrin da za su bi da ke kenan? Har ma kike cewa su shiga ciki su duba? Dama ina nan, wallahi dama ina nan. Gaskiya anti ko wannan magana ba za mu bata a haka ba. Yanzu dole mu ki tashi ki tafi gurin hukuma ki ƙarasu. Saboda idan ba haka ba sharri fa suke neman ki fa da shi fa.
Babban sharri ma ku kuwa.
To wannan ai sharri ne, me zaki da yaron an kawo miki? Sharri ne wallahi, kawai ki tashi ki kai su gurin hukuma. Idan ba za ki iya kai su ƙara ba, a je a kama su, to ki je ki report. Domin kar su je su yi miki sharri. Kin ga koda sun kai ta je ta zo, kin dai kai report dama ki. To in ban da ma raini su ce za su zo suna neman wai yaro wai yana nan gidan?
Har gidan nan kuma har ɗakuna sai da sa na sa ta shiga kowane ɗaki ta buɗe ta duba ta gani, kai har kitchen, kai har toilet.
Kuma ta shiga ta duba.
Ta duba ta gan shi ba. To baki sani ba Zainab. Yanzu kina ganin na tashi na je na kai ƙaran nan, kina ganin alaƙa ta da Musa ba za su samu ɗan wani rauni tsartse ba?
Raunin me ta samu? Su ba su tunanin za ta yi raunin ba da suka shigo har cikin gidanki, suna shiga cikin falo da ina suna miki bincike a cikin gida, ko ke barauniyan yara ne?
Wallahi wannan dan wani babban sharri ne wannan.
To
Ai sai sa a kashe ni.
Ki duba da lissafi da kanki ki gani, wannan babban sharri ne, suna neman ki da sharri wallahi. Ki kai su kawai ƙara. Ni dan kan ma in su gida su ji na cewa na zo nan an tafi da ni police station ɗin nan, da wallahi tare za mu je. Saboda na je makaranta ne, to shi ne na ce bara in biyo in duba ki mu gaisa. Ashe wannan tashin hankalin zan ji.
Wallahi Zainab, magana ki gaskiya ne. Kuma shawara nan na yarda da ita, na ɗauke ta. Yanzu tashi zan yi, abinci na ɗora.
Yawwa.
Barin tashin sauƙi abincin ma ba zan bar shi da hubu, dama miya ce. Ina da na gama na ƙarasa ta. Tashi zan je ƙarasa aiki na.
In zo ta police station, je gurin 'yan sanda. Wannan babbar masifa take so su kulla musu saboda ina son ɗansu.
Wallahi. Wallahi.
Kuma ɗansu ina son sa, ba fasa zan ba.
Ca!
Duk abin da za su yi sai dai su yi.
Wallahi.
Za ki zauna ki ci abinci ne ko kuma tafiya za ki?
A'a, tafiya zan ai daga makaranta nake.
Ta, ni ma bari sauke abincin.
To Hajji anti.
Yawwa, to ki gaida gida.
To.
Ki gaishe su da Allah, kin ji?
To. Anti, ki faje fa.
Ki ga zan je Allah, ina fa kin tashi kin ga zuciya take pat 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 pat.
Yawwa.
Zan je.
To sai na anjima.
Ki gaida gida.
Yaya, na je duka gidajen nan duka biyu, ga miki ban samu yaron nan ba. Har inda bai kamata in shiga ba sai da na shiga na duba, kin san ni babu wallahi.
Ai tunda sun san za a je, ba su kai ba inda ake za su tunanin za a je a duba. Yanzu ana nan an kai inda ba za a taɓa tunanin cewa za a je ba.
To Allah ya kubuto dai da wannan ɗa.
Amin ya Allah.
Addu'ar da za a yi kenan.
Salamu alaikum. Ki je na neman ki a waje.
Waye yake nema na?
Mero, baba ma na ba zan kuma ce miki baba Meron ba ma. Mero, ki je ana neman ki a waje.
Waye yake nema na? Kar ki ɗaga min hankali.
Hukuma take neman ki saboda sharrin da kika yi min. Ki tashi ki mu tafi.
Hukuma.
Saboda masharranciya ce ke. Kun rasa ya ce za ku yi da ni. Kina bakin ciki ɗanki zai aure ni. Kun rasa ya ce za ku kika bi da wannan sharrin. Cewa na sace miki jariri. To mu je ki faɗa a gaba.
Ai bari in gaya miki. Da na san hukuma za ki ɗauko ba zan fito daga gidanki ba tare da na kakkarya miki wa'annan kafafun naki ba.
Za ki musu bayan da in mun je can. Da wannan cika bakin da kike ki mu je, hukuma ce take son ganin ki.
Ai kin san ni na fi ƙarfin cika baki, da na san wannan iskancin zaki min sai na karairaya miki wa'annan kafafun naki zan fito.
Ki tashi mu tafi na ce.
Ce miki aka ina tsoron hukuma kuma?
Allah sarki. Shige mu je.
Ke za ki shige mu je ai.
Ki ga musu a gaba.
Ke za ki shige gaba fa ke da kika kai ƙara.
To mu je, eh, to mu je, biyo ni, mu je, mu je din.
Mu je, mu je sai in kwankwashe ki yanzu ya ɗauko mu je tsoronsa aka ce miki ina ji mu je mana.
Eh, mu je din. Mu je abin da ki faɗa, mu je din, mu je din. Wallahi tallahi ba zai yi ba. Ba zai kuma shari ba, wallahi ba zai yi ba. Ina wallahi ba zai yi zaki wa shari? Eh? Ga ta nan labai.
Wace ce wannan ce?
Wannan ce ga ta nan. Take nema na da shari, an nuna ki da hannun masharraciya.
Kar ki ƙara nuna ni da Kar ki ƙara nuna ni da hannu.
Ta so shaki wa shari sai ni.
Kai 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 kai! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La haula wala quwwata illa billah. Me ya faru? Menene ya faru?
Baby, wannan baba mai ran ce ƴar sharri ta ce ka ɗauki ɗa ka kai min gidana.
To. To.
Kuma na bari ta shiga gidan, duk inda ɗakunan ke ta buɗe ta duba, ba ta ga jaririn ba.
Ta.
Shi sa ni na je na ɗauko mata 'yan sanda domin a bi min haƙƙi.
Shi yayi kyau. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ba da lada, Allah ya kai gaban sarki. Mun gode abin da kika yi mana. Kin ɗaga mu a idon duniya. Kin nuna wa duniya kin sake mu. Maimakon duk abin da ya faru, ni ba ni da kima da darajar da za ki gaya min abin da ya faru. In duba in ga abin da ya kamata. Sai kika watsa min ƙasa a ido. A haka za mu rayu da ke? Wannan ita ce rayuwa ta so da ƙauna? Ki ci zarafinmu a idon duniya? Tun da muke a rayuwarmu a nan gidan, ba wanda ya taɓa har muka taso mahaifinmu a tarihi ba wanda ya taɓa kawo masa ko ɗan kwamati, ɗan agaji bai taɓa zuwa ƙofar nan gidan ba. Sai ta sanadiyar ki za ki ɗebo mana ma'aikata kamar wanda aka yi kisan kai. Ya yi kyau, mun gode.
Baby, ya haƙuri dan Allah, dan Allah ka haƙuri.
A'a, ba wani kawai, ni kawai kin ci mutuncinmu.
Ya haƙuri baby.
To ya za mu?
Ahuwa baby.
Shikenan, ba matsala. Yalla bai.
Ahuwa baby.
Wani station ne?
Nan bayan Jakara ne.
Waye DPO naku?
Me maka zafi da tambayar DPO ɗin?
To ka ji matsalar ku da kuke aikin jama'a kuma dan al'umma aka ajiye ku, karatun da kuka yi kenan. Me amfanin sociology din? Karantar dan adam. Yanzu misali idan dan na gaya ma magana, in ma hasala ka ne kai, sai kai control ɗin ka gaya mun abin da ya kamata, ba abin da zaka zo mu hasali mu da kai ba. Me amfanin doka? Ai duk a ƙarƙashin doka muke. In ba doka ba inda za a yi rayuwa ta inganta. Duk da dai haka kawai ba wahala yanzu sai ga an shiga masallaci, mutane suna sallah, sai a je a sai fetur a watsa musu wuta su ƙone. Haka kawai, haka kawai. Ko a ce rikicin daba, an yanki wani ko an kashe wani, haka kurin siddan. Duk duniya ba al'ummar da take wannan abin sai al'ummar mu. Shi yasa muka zube, ba kuma wanda ya kai mu shan wahala da jaje. Iya bala'in rayuwa ya ishe mu, yunwa ga yaran yanzu cin bala'i ci kuma ba sa ƙoshi.
To 'ya'ya ne ake haihuwa babu bismillah, ba za a sha rubutu ba, duk an watsar da rubutu, duk abubuwa da Allah ya ce a yi da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk ba ma yi. Mun ɗauki son zuciyarmu da ra'ayinmu, abinda muka ga dama muke. Shi yasa a sannu mu ta aikata abin da muke so, wallahi akwai sanda za mu samu kuma abin da ba ma so. You can do anything, anything can happen. Duk abin da aka tambaya, kar ka hasala mutum, kar ka ci fuskan mutum, abin da ka karanta kenan. A'a, to kaza ne, waje kaza ne, me kaza da risilama. Amma an ka har hasala ni, ka sani ko ban da kai in yanka mutum. To ba matsala, za mu zo.
Yalla bai. Ku je na taho. Zan zo. Zan zo yalla bai. To.
A ba komai kawai. Ya yi kyau. An ci fuskan mu.
Baby,
Wallahi kin ci fuskata.
Kai haƙuri. Ba za a sake ba, kai haƙuri. Na haƙura.
Komo daga nan. Tafa ba mu. Tafa ba mu waje.
Shikenan, ba matsala.
Baby, ka haƙura?
Ba wani Ki tafi, aure ne ba za a yi.
A kawai shikenan.
Da akwai matsala. Ai ka iya wa'azi, ka iya buɗe baki kai magana. Shi ma mai kone-kone a masallacin, ai kai ma ka ɗauko wacce za ta ƙona ka a gida. Gwara su a masallaci aka ƙona ka, kai ko wannan wacce za ka aura ita za ta ƙona ka. Haka ke wa'azi yan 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 yan.
Yi mana.
Yara mu dai da bismillah aka haife mu, kuma ba madara ba.
To ai-
Kuma da ni da yaya ba a kai mu gidan reno ba, kai an kai ka? Kake rashin kunya?
Eh to amma kuma mutum da bakinsa ba dole ya magana ba, tun da yanzu na yi mata magana na gargaɗe ta taji. Duk da haka dai ni zan ƙi ku ne? Ba ku gani ba kuma da na zo ainihin rana da yanzu an tafi an kulle kifa da na gaya mata bata ji ba.
Ni da ka bari.
Kuma ba dole in faɗa ba, yaran yanzu ganin yaran yanzu duk da ake haihuwar su tausayin iyayensu suke ji ne. Yara ne ake haihu da ɗan da ya ji ɗumin bayan babarsa. Amma 'ya'yan yanzu wata 3 wata 4 an kai su gidan yaye, yawo makota, a cafke su can a cafke su nan. Shi yasa duk yaran yanzu ba sa tausayin iyayensu.
To mu ne yanzu Kakka yadda Musa, ni dai ba madaran na sha ba, kuma ba gidan reno aka kai ni ba, wallahi zan kwaɗa ma mari fiye da yadda baka zato.
Suke gaggaya iyayensu magana.
Da ka bari an je an
Amare ni.
Wai ba za ka shiru ba, ana maka magana ba za ka shiru ba? Dan kaga ina ƙyale ka, ni fa yanzu fa na
Kika take ni?
Na mare ka.
Kika da kyan?
Na mare ka. Ina ƙyale ka shi zaka kira.
Wallahi dan kina matsayin mahaifiyata kika da kyan ne haƙuri.
Yaya?
Amma wallahi da wata ce ta dake ni.
Na ce karama.
Wallahi da wata ce ta dake ni a nan unguwar. Iyaye dai in suna sa 'ya'yansu albarka da yaya ma suna ƙoƙarin sa albarka, barantana ba albarkar. Shikenan.
Ai sai ka ɗauko jariri.
Sai ka biya ma.
Sai ka ɗauko
Akan waya sai ka kashe mutum.
Wannan jinjirin da ka ɗauke ni na fi son shi da kai, bari in gaya maka.
Ta.
Gaya mai gaskiya.
Kuma ka damu da ɗana na
Shikenan ba matsa, dama shi yasa kwata-kwata abin da na guda dan kai ya zo duniya a fifita ni da shi. Kuma yanzu wannan sharrin ma da aka yi mun aka ce ni na ɗauke shi, za mu gaban Allah.
Musa, na ga sanda ka ɗau jaririn nan salallaɓe kai ka shiga cikin gidan nan. Na ga sanda ka shiga da na taho daga gidana, sai ka ɗauko yaron nan. Sai ka ɗauko shi, na ce ɓarawon yara daga satar akuya agwagwa ka koma yaro, sai ka ɗauko.
Na'am.
Eh.
Shikenan. Zan kama wani gun.
Ka kama. Yaya, in ya ɗauko miki ɗanki wannan ki kai shi mari. Allah ya yi ke za ki ci baƙin cikin ki ke kaɗai, ki kai Musa mari. Na gaya miki, zo mu shiga gida.
Hajiya, ina yini?
Lafiya kalau.
Ina gajiya?
Ina gajiya.
Alhamdulillah, mun same ku lafiya?
A lafiya alhamdulillah.
Duk gidan lafiya?
Lafiya kalau.
To masha Allah.
Yawwa.
Ai na dawo na ce bara in zo in gaishe da ke dan an kwana biyu ba haɗu ba.
Gaskiya kuma wallahi ka kyauta.
Alhamdulillah.
Ka kyauta kuma na ji daɗi.
Wallahi alhamdulillah.
Yawwa.
Ni kaina ai na ji daɗin yadda na same ki cikin kwanciyar hankali da nutsuwa. Allah ya ƙara lafiya.
Amin.
Allah ya ƙara nisan kwana.
Amin ya Allah.
Masha Allah.
Amin.
To dama na ce dai bara in zo dan gaishe da ke kuma da ke da kuɗin wasu abubuwan da zan yi sai in je in ƙarasa su.
Eh, ka kyauta.
Ko da zuwa yamma ne ko dare kuma sai in zo mu ɗan tattauna.
To shi kenan.
Eh.
Shi kenan, ba komai.
To madalla.
An gode.
To amma dai Amin, amin.
Allah ya albarka. An gode.
Amma duk da haka akwai wani ɗan abu ne da yake cikin zuciyata kuma na ga ya kamata in sanar da ki a matsayinki na uwa a gare mu, wanda duk abin da muke sami alfahari da ke. Kuma ita a rayuwa a kodayaushe ɗa yana gaya wa iyayensa abin da yake daidai, ko da sun nemi su kauce hanya sai ya nemi ɗora su, kamar yadda iyaye su kuma suke kula da hidimar 'ya'yansu, idan sun nemi su kauce hanya sai su ɗora su. Hajiya, wata irin magana da ji ne wacce gaskiya ba zan ɓoye miki ba.
A matsayinki na mahaifiyata dole in gaya miki gaskiya. Akwai wannan yaron Musa ɗan Malam da aka ɗan yi mun bayani a kansa. To Hajiya, Musa ɗan Malam tare dai muka taso. Na san halinsa, na san waye shi. Asalinsa dai Musa ɗan Malam mutum ne wanda yake ba shi da riƙe amana. Sa'ilin nan baya son gaskiya. Sa'ilin nan mutum ne wanda yake da kalle-kalle da biye-biye. Kuma sai na ji wani bayani a kansa wanda bayanin nan kusan zan ce bai mun daɗi ba. To sai na ga dole in gaya miki abin da ke cikin zuciyata, Hajiya. Idan da son samu ne, ita rayuwa dama ala hayyi alin ‘ya'ya an sun taso bayan rasuwar iyayensu maza, sukan so su ga iyayensu mata sun samu wasu wanda za su rufa musu asiri. To amma shi wanda yake zuwa ɗin ne ba mutumin kirki ba ne. Kwata-kwata a halin rayuwarsa ma bai ɗauko hanyar da za a yabe shi ba. Illa mutane su ringa tozarta shi, kuma tozartar haka ne abin da yake ne rayuwarsa ce. A yanayin rayuwar da muka tashi ma ɓarawo ne. Ɓarawo ne. Kuma kwarto ne, haura gidajen mutane yake. Duk labari a unguwa kowa ya sani. Wallahi ba mutumin kirki ba ne, la'ananne ne lalatacce. Shi sa na ce in gaya miki gaskiya.
Kai, dakata. Na ce ka dakata mun. Wannan kaset ɗin naka, a ina za a haska shi?
Ha. Mama, Hajiya, wani kuma kaset?
Na'am? A'a, ba wa'azi ka zo mun ba? Ai sai ka gaya mun inda za a haska shi da ran da za a nuna. To bari in gaya maka. To tsaya, Musa ɗan malam je kai an ce kafiri ne? Baya sallah ne?
Ba wai kafiri ba ne, amma ɗabi'arsa ne da irin yanayin rayuwarsa ba na kirki ba ne abin gori ne.
To ni na ji na gani. Na ce maka na ji na gani. Duk irin mugayen halin da yake da shi, ni na ji na gani kuma zan ɗauka. Ƙila ta sanadina sai a samu Allah ya shirye shi. Kuma dama ba gaishe ni ka zo yi ba.
Wallahi da shi.
Gulma da munafurci ne ya kawo ka. Dama alamomin munafiki uku ne.
Wallahi
Kai zance, kai karya, ka alƙawari, ka saba amince maka, kai ha'inci. To duka yanzu ka muni. Tashi ka ban waje. Tashi ka ban waje!
To, Hajiya, Musa ɗan Malam me yake da shi?
Za ka tashi ka ban waje ko sai na kundume ka.
A a a kiya.
Kai in maka ihun kwartan.
Allah kiyaye. Na barki lafiya. Allah huta gajiya.
Kar ka banni lafiya. Ka banni a gajiye. In na tashi ma in tashi a gajiye. Yana sim da kai. Wai kwarto munafiki. Yo kai yana kila kai ne kwartan a inda kake. Kuma munafiki gashi nan ka zo man munafurci? Haka kawai. Kai, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Na gode Allah ma da Allah ya sa ban ka masa ruwa ba. Na yi asarar ruwa na mai sanyi. Da har da ɗan lemo zan miƙo mishi ko zoɓo. Kai, laƙada kawas.
Sannu da zuwa.
Yawwa, sannu sannu.
Ina wuni yaya, ina gajiya?
Lafiya ƙalau, ba gajiya.
To madalla.
Iko Allah.
Yaya, ina wuni?
Ah, lafiya ƙalau, sannu sannu. Ah, lafiya ƙalau. Madalla. Haka kuma wannan abu ya faru.
I wallahi yaya.
Ikon Allah. To kuna bacci ko kuna farke dai abin ya aka ɗauke?
Wallahi daga shiga ban ɗaki kuma ba wani jimawa ne ba. Ina fitowa kawai sai na nemi ɗa na rasa.
Ikon Allah.
Ni ma ina gida ta bugo min waya ta ce in zo an ɗauke yaro, shine na fito na taho.
Subhanallah. Awo, ina su yaran gaba ɗaya da suka yi?
Musa dai baya nan dan bai kwana a gidan ba ma. Shi kuma ya yi tafiya.
Shi Ilyasu baya nan, baya gari.
Eh, ya yi tafiya eh.
Ikon Allah.
Amma ai ni yaya ba wanda nake zargi sai Musa, ka san halinsa da baƙin hali.
Kike ganin shine ya ɗauki yaron? To ba ji. In Allah ya sa ya dawo, ya saman a ƙofar gida, ina son ganinsa.
To yaya.
Kar ku nuna masa komai, ku ƙyale shi.
To.
Ya zo ya samu. In ma shi ne, ni na san abin da zan yi. In ma ba shi ba ne, na sani. Eh, ni na san yadda zan yi in gano yana hannunsa ko baya hannunsa. Shi kenan, kar ku nuna masa ma kun abin nan. Ku ce kawai ina son ganin sa ya samu a ƙofar gida.
To yaya.
Shi kenan, ba ruwanku.
Yaya, na san ka da sanyin jiki, ka tubure ka fito mai a mutum sannan zai gaya maka, ka san taurin kansa.
Na sani, amma ni baya min rufi. In yayi abu, in dai shi ne yayi, zai ce min kawai ni ne. Faƙat. In kuma ba shi yayi ba, zai ce min gaskiya ba ni ba ne.
To.
Baya min rufi ne.
Allah ya sa da ya faɗi gaskiya.
In ya zo ya samu ina ƙofar gida.
To shi ke.
Allah ya bayyana shi.
Mun gode yaya.
Allah ya bayyana.
Allah saka da alheri.
Amin, amin, amin.
Mun gode.
A turo min shi.
To.
Ba komai. Allah zai bayyana shi insha Allah.
Na san za su buga, kin san taurin kan Musa, wallahi wuya zai sha bai gaya mai ba.
Abin nan abokina, jin yadda nake tunanin sa ya wuce haka. Ban taɓa tunanin abin nan ya kai ga haka ba. Sai a yanzu.
Sani.
Na je na zauna da Hajiya. Mun gaisa rimi-rimi cikin fahimtar juna. Da daɗi da murnarta na dawo. Bayan na gama na shigo mata da zancen a cikin siyasa da dabara. Amma ka gani turɓune fuska? Ka gani canja fuska? Yanzu na yadda maganar ka, duk inda nake tunani a wannan abin ya wuce haka wallahi. Kuma wallahi ba abu ne wanda za a ɗauke shi for granted ba.
Ai abin nan azimin ne, gundume ne, babba ne, gabjeje ne, ba ƙarami ba. Ya wuce duk inda kake zato. Ina yi ne kuke ganin kamar wasa nake ko kuma na haukace ko na ɗauka da zafi.
Ai na yarda da maganar ka. Na yarda da maganar ka. Amma fa ina so ka sani, duk da haka ba za mu ce mun haƙura ba. Domin shi bori ba yin shi da sanyin jiki. Yanda ta ɗauko wannan abun kuma shi ma yanda ya ɗauko, domin ni a iya tunanina ma wannan abun wallahi ba haka ba ne, ba rabbana atina ba ne. Wallahi akwai wani abu a ƙasa haidin da aka ɓoye, ko akwai wuraren da ya shiga yake yin wasu asirance asirance, ko kuma amma dai ga mai hankali kamar Hajiya, ka duba wai wannan ɗan Musa wanda ke sa'anmu ne, abokin wasan mu ne da muka taso tare da shi.
Ba mamaki.
Kai ma ka san wannan abin ba zai yi ba in ba akwai wani dalili ba. Don haka abin da nake so da kai, kar mu zauna yanzu, aiki ne same mu fafur, za mu tashi tsaye. Kuma yanzu gari da Allah ya sa na dawo, ni ma kuma zan shiga tsindim cikin wannan rigimar da ni za a yi ta. Wallahi wallahi sai ina ƙarfin mai ƙari.
Shi yasa na je na gaya maka, tunda an ce abokin kuka shi ake gaya mutuwa.
Ƙwarar wannan haka ke.
Ismail da muke wannan yaƙin ya zo yake nemi ya yi cin tafiyar ruwa da Ismail. Yaƙi yana nema ya ci Ismail.
To.
Ismail ya muka ga cewa kamar ɗaukin Hajiya a kai ta Abuja zai kawo mana sauƙi. Ashe ana murna baƙo ya tafi, shege yana bayan gari. Sai ya ce to bari in nuna maka cewa ni ɗan iskan ne har yanzu. Shi ne ya lallabo ya sumamo ya diddigo ya zo gurin tawa Hajiya. Da ba ya taɓa faɗa, na ɗauka wasa ne, ne masa wani na ɗauka ya ji tsoro, ashe ɗan iska ɗan iska ne.
Na ganta da waya kuma na gaya maka cewa a ƙwace wayoyinta. Abin da za mu yi a nan shine ƙwaya ɗaya. Ka san ɗaya ɗaya. Ka san me za mu yi?
Sai ka faɗa.
Ka shammace ta ba tare ta sani ba, ba ɗauke waya za ka yi ba.
Yawwa.
Ko ka sa ta a fly mode, babu kira, babu wanda zai kira, ba ta sani ba. Au ka zara sim ɗin ka bar mata wayar. Ta fata tunanin ya ba a kira ta ba ko kuma za ta kirawo. Ba lallai ba ne ta gane.
Abin da za a yi, in na ce zan ƙwace wayarta, inda yanzu a kwanan nan nema take ta tsine min akan wannan ɗan iskan yaron, to sai an fito da dabara. Yaro zan nemo in biya shi ya zo a sace wayar. Sai sata caji ta shiga ɗaki, na san lokacin take bacci rana, irin bayan an gama sallah azahar takan ɗan shiga ta kwanta. To ni kuma zan turo yaro ba ɗan unguwan nan ba ya laɓaɓo kamar mai irin kwasar abubuwa nan yana sai abu a shiga a sace.
Eh, wannan ma shawarar ce.
Yawwa, sai in ce mata to bari Hajiya za a yi miki swapping. A lokacin swapping ɗin sai in sai mata sabon layi. Sai in ce wancan layin sun ce ba zai swapping ba, ba ita ta yi rajista ba.
Amma na rantse ma da girman Allah. Wallahi, wallahi, wallahi sai mun fi dare mun ɓalla shi. Sai mun fi dare mun kakkarya shi wallahi.
Wane irin dare? Ai da ranar Allah, a ranar duka ne ɗan iska fa, da yana da zuciya ba zai da gidan nan.
Abin da nake so ka sani, duk illar da zaka mai ba za ka iya mai illar da zai nemi na kasa da rana ba saboda hukuma kuma mun san doka. Idan ya ƙi ta wani ɓangaren, wallahi sai mun ɓullo musu wani ɓangaren, amma ba za mu yadda a ci zarafin iyayenmu ba.
In da mata ƙi sai a koma hagu dama.
Umma ni nake gaya mata gaskiya, tana korata, tashi ka fita, tashi ka fita, ai ban san da ka zo ba, da kwata-kwata ma ba zan saurare ka ba.
Ni ma fa cewa ta fa ko mutuwa zan yi sai dai in mutu, ka ga wai tsakanin soyayya uwa da ɗa, amma ta zaɓi wannan taɓararren ta bani.
Za mu kawo gyara abokina in Allah ya yarda. In Allah ya yarda ba za a sha mu bisilla ba. Dole, dole sai mun san matakin da za mu ɗauka a kansa. Amma za mu zauna wani zama na musamman nan gida ne don kar ma sirri ko ta taso kaka da mu. Za mu yi waya, za mu yi waya.
Ka ringa hancinta. Sai ka ji ni, ya yanzu jina nake jire-jire ma nake wannan magana da muka yi da kai.
Sai na ji ka.